Menene bambancin ministan harkokin noma da shugaban NAFDAC da kuma Control General na Custom? Babu, saboda duka yanzu haka suna gida suna ciyar da iyalansu abinci mai gina jiki mai lafiya, yayin da suka bari ana saida wa talakawan Najeriya lalataccen shinkafa wadda ta riga ta expire. Wannan shinkafa palliative ce wadda ya kamata a ce an raba wa 'yan ƙasa lokacin COVID, amma ba a raba ba. Aka ɓoye, gashi nan har ta expire, sai bayan wata 2 da expire ɗinta shine aka fito aka ce wai ana saida wa ma'aikatan gwamnati akan naira 40,000 40,000. Saboda me? Saboda nuna musu tausayi da tallafi da jin kai. Shinkafan nan February 2022 aka sarrafa ta kuma ta expire February 2025, amma ba a fito da ita ba sai April 2025, wata 2 bayan ta expire shine aka zo wai za a saida wa talakawa domin a tallafa musu. Abin da ya riga ya lalace, abin da ya kamata a zubar, abin da yake ya zama guba, shine yanzu ma ba za ma a ɗauke shi a bayar kyauta ba har sai an karɓi kuɗi a kansa. Wani irin zalunci ne wannan? Kuma har yanzu babu wanda na ji a cikin waɗannan jami'an ɗaya ya fito ya yi magana ko an fara bincike ko an duba. Kuma talaka da yanzu duk irin bala'in da yake gani a Najeriya, me zai fito ya ce? Ya ɗauki kuɗi ya miƙa wa asusun tarayya, asusun ƙasa, sannan an bashi lalataccen abinci. To ai maza maza a dawo musu da kuɗin su, sannan duk wanda ya bari aka wannan sakaci a ɗauki mataki a kansa. In kuma ba haka ba, to da hannunku kuna sane ake wannan zaluncin, kuma da ku da su azzaluman duk ba ku da maraba. To jiki ba iri ɗaya ba ne, kowa da irin jikinsa. Wani in yau bai kamu da rashin lafiya ba bayan cin wannan shinkafa, wani sai gobe ko jibi, wani kuma idan ya fara rashin lafiya to har ƙarshen rayuwarsa. Ina wannan ƙauyen na kusa da garin Buhari da Hadi Sirika wanda muka haƙawa rijiya?
Rashin lafiya, mu a nan karkararmu ba asibiti, ba malaman asibiti, sai mun je 'Yan Doma.
Da zaran babu wannan ruwan sha, gari ya riga ya waye, mun tura yaranmu sun tafi rafi, kahin lokacin da za su dawo lokaci ya ƙure na tahiya makaranta.
Yanzu an gina masa asibiti kuma an fara gyara musu makaranta.
Su ne ka Allah gara maka. Allah gara maka, Allah ƙara. Ba wanda ake so.
Raƙuma ga raƙuma sun gasa ruwa.
'Yan Doma daga gab da 'Yan Doma Ruwa zai alhamdulillah. Allah ya yankin nan an mallamawa shanu.
Mallamawa na tsakanin shanu kan suke ruwa.
Nan muke wuni da Yara kamar wa'annan sai su zo da shanun su, Qur'ani sun kusan 50. Yara kamar wa'annan sai dai su buɗe su ta tarowa suna ba shanun.
Ina gabatar da kaina, ni ne mai unguwa 'Yan Lami Santar Lema. Sanadiyyar wannan abubuwa da aka yi mana na famfo na ruwa ya ja mana sanadiyyar abubuwa da yawa, ya ja mana ga gyaran makaranta, ga gyaran asibiti, kai mutane manya-manyan baƙi sai su zo. Sanadiyyar ya ja mana garinmu ya ɗaukaka. Wani ma kawai zai zo ya ce ina ne 'Yan Lamun nan take, ya zo ya ganta, ya ga kuma aikin da ake yi nata. To saboda shi mu dai muna ta godiya, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ƙara ɗaukaka, Allah sa alheri. Yanzu kawai yanzu mun sadaka da kanmu, yaranmu za su ci gaba da ilimi insha Allahu rabbi, kuma za mu ci gaba da yi muku addu'a. Wannan sanadiyar wannan abin da aka yi, gaskiya mun ji daɗi. Allah saka da alkhairi, ba abin da za mu yi sai addu'a.
Iya yankin nan gaba ɗaya kuma sai Allah ya jarabce mu. Sauran wasu duk wanda famfunan su za su lalace ko, to nan muka zo muka haɗu tare da su.
Allah saka da alkhairi.
A taƙaice ne
har dabbobin
da mu da dabbobin
Lafiya, lafiya, ya ayyuka, alhamdulillah.
Magana da ake can Mallama da kake magana, mun haɗe.
Suna zuwa
nan da dabbobin su da su.
Haga har da azumi.
Raƙuma da ke wajen Saura ɗin nan.
Ina Sauda?
Nan suke sha.
Can suke hotaftin bado wa'annan raƙuma.
To wallahi na
can wajen kusa da 'Yan Doma nan suke zuwa.
Tun da suke zuwa, tun da muke haɗiya da su. Idan aka ce maka da ta dinga zuba ruwa ko an dinga kenan. Gaskiya alhamdulillah. To mu dai sai dai godiya, sai addu'a, ba abin da za mu iya sai dai addu'a. Allah saka da alkhairi da wanda suka yi da wanda suka yi sana.
Gaskiya ka.
Sai dai addu'a, Allah saka masa, sai Allah biya buƙata. Saboda ina tabbatar maka a yanzu dai a maganar ruwa a rijiya dai a duk kewayen nan gaskiya babu Ba ma kamar ita ba a ci sama ita babu.
Kamar ita ma.
Kuma ba ma taɓa sanin ma an meye sola a ce za ta dinga ta fara tun daga fitowa rana har ta na zuba ruwa ba. To mu dai wannan magani ce ta farko.
Dama lokacin an muku bayani ba a fahimta ba ne.
Abin da ya sa tunda ba mu taɓa gani ba ko ba mu da ita, kaga za mu iya ganin abin kamar ba haka yake.
Abin ban mamaki.
Amma tun da yanzu an mana ko mun tabbatar da haka.
Gaskiya alhamdulillah.
Wannan bidiyon ba na yaban duk kwaraɗe ba ne, saboda gina wa talakawa makarantu da asibitoci aikinsa ne. Kamar likita ne wanda ya ba mara lafiya magani ya sha ji sauƙi, ba dole sai an yabe shi ba, aikinsa ne. Haka zalika malami idan ya koyar yaro ya ci jarabawa, dama abin da ya ce zai yi kenan kuma ake biyan sa albashi, aikinsa ne. Tun da har duk kwaraɗe da ƙirji ya ce a duk faɗin jihar Katsina ba wanda ya cancanta yi wa talakawa aiki in ba shi ba, to saboda haka dan ya gina makarantu, ya gyara asibitoci, ya haƙa wa jama'a rijiya, wannan aikinsa ne, abin da ake biyan sa albashi yake kenan, ba sai an fito an yabe shi ba. Kuma akwai irin waɗannan ƙauyukan a Funtuwa, Batsari, Ingawa da Kankiya, duk suna buƙatar a gina musu asibitoci, a musu makarantu, a ba su ruwa, saboda me? Saboda cikakkun 'yan Katsina ne, kuma ba sai sun fito sun yaba ba dan an yi musu abin da aka ce za a yi musu. Su ma a je a gina musu. Rago gwamnoni ko kuma kun gani yanzu hawa katuwar mota da saka babbar riga ya daina burge talakawa. A yi musu aiki da zai ciyar da rayuwarsa gaba, ya bunƙasa rayuwarsu, ya kawo musu jin daɗi da sauƙin rayuwa, shine abin da yake burge mu. Ta haka ne za a ringa ganin ku da kima, ba a ringa haɗa baki da ku ana sace kuɗaɗen talakawa ba.
Basu wuta, a basu wuta wuta, Dan Bello na gudu.
Ci gaba da basu wuta, Dan Bello, amma ina tsoron ka taɓa masa gurbi.